Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo, sannan kuma muna kowa fatan alkhairi ga Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Kamar da kuka sani, a kwanakin baya na yi bidiyo akan abin da ya shafi app na Temu, wanda na yi bayani, na saka bidiyon a status ɗina. Yawanci wanda suke da namba ta, wanda suka yi follow ɗina kuma suke da namba ta, sun ga bidiyon abin da ya shafi Temu. Na ce ana ɗauko app ɗin Temu, ana cikewa, ana sa referral code, ana samun kaya kyauta. Su wasu sun tsaya sun bibiya, wasu ba su bibiya ba, wasu kuma sun maida abin wasa ma. To yau dai ga ni wanda na yi, ga kayana sun zo, na ce bara in nuna muku mu unboxing tare ku gani. Kaya ne na wajen 80,000. Akwai abin da ma in zaka siye shi, wallahi sai ka sa 50,000 a nan sannan zaka siye shi. So amma dai na ci kuma duk sun kawo min kayana, kusan in ce gaba ɗaya a kyauta, babu ko sisi, kuma ina zaune na samu wannan abun. Bara mu unboxing ku gani tare. Kun gani, gashi nan, ga address ɗina nan, ga suna nan, ga lambar waya ta nan da na saka, ga komai gashi kun gani duka. Wannan su ne kayan. Bara mu unboxing tare ku gani kuma ku ga menene yake ciki duka, mu yi a tare ku gani. So bara mu unboxing ku gani, bara mu buɗe, bismillahi. Fara da wannan. Wannan kamar da kuke gani tripod ne. Kun gani, gashi nan tripod ne. Bara mu ajiye shi. Sai kuma wannan mic ne. Kun gani shi mic ne gashi. Sai wannan shi kuma kun gani ring light ce, gata ring light ce, kun gani gata. Sai wannan AirPod ne, irin na kunnan nan, AirPod wanda ake sa ɗan ƙarami, gashi. Sai kuma wannan mic ne, kun gani, TX mic, wireless mic. Wannan mic ɗin wajen 50,000 ne a nan in zaka siya. So amma kun ga yanzu gashi cikin yadda Ubangiji mun same shi free, kyauta. Za mu ci gaba da sambaɗo muku bidiyoyi wanda za ku ƙaru, za ku amfana. In ya so nan gaba idan mun ƙara saka bidiyo mun ce gashi ana yi a free, sai ku ci gaba da gani a matsayin wasa. Yana da kyau a ci gaba da ganin abubuwa a matsayin wasa. Kun ga wannan stand tripod ne. Bara mu buɗe ku gani. Gashi nan. Wannan head ɗinsa ne, kun ga gashi nan head ne. Bara in zaro shi. Kun gani? Sai ka sa wajen 25,000 ko da bakwai in anan ne ma, ina tunanin ya faka sannan za ka siya. Wanda za ka sa wayarka, kun gani? Gashi nan dai. Ana buɗe shi ta ƙasa nan. Sannan kuma ana zuge shi, gashi nan dai kun gani. Stand tripod ne, ba sai na tsaya ina ta duk, ana iya bubbuɗe shi gashi. Ka ƙara mai tsayi, ya tsayi, babba ne sosai fa. Kun gani? Stand tripod ne. Tunda kun gani dama so muke ku fara. So wannan kun ga manual ɗinsa ne. Za ka bubbuɗe ka ga yadda za ka haɗa shi da dai sauransu. To wannan shine a ɓangaren tripod. To mun gama da wannan. Sai kuma wannan headphone ne, kun gan shi? Shi ma bara mu unboxing ku gani. Bara ku ga. Bismillah. Kun ga wannan gashi nan, bara mu zaro shi, kun gan shi? Gashi yadda yake. Gashi nan. Kun ga sai a ta jin karatun Kur'ani lokacin azumi. To wannan shine headphone. Gashi nan, ga charger sa, ga manual ɗinsa shi ma. Sai ka tsaya ka dudduba ka karanta. So wannan kenan. So sai kuma mu unboxing ɗin wannan ring light ce. Kun ganta 10 inch. Bara mu unboxing ita ma ku gani. So kun ga wannan head ɗinta ne. Wannan kuma stand. Bara mu buɗe ku gani, stand ɗinta ne. Ni ban ma taɓa ganin ring light irin wannan ba. Bara mu buɗe ku gani. A kayan nasu fa masu kyau sosai wallahi. Kun gani, wannan stand ɗinta ne, kamar ina jin zuge shi ake yi ne. Ko ya abin yake ne? To gashi nan dai. Kun gani, zuge shi ake yi. Wannan shi kuma shine abun nan ɗin ring light ɗin, kun gani? Ga ta nan. Sai wannan.
To wannan dai kayanta ne. Sai wannan shine manual, kamar manual. So sai abu na huɗu, a AirPod ne wannan. Bara mu buɗe shi ma ku gan shi. Ba fa laifi, mun kwashi banza, ko in ce mun kwashi alheri. To kun gan shi, AirPod ne wannan, USB sa ne. Ga shi yadda yake. Bara mu buɗe ku ga cikinsa. So kun gan shi a ciki, ga shi na sawa a kunne ne, wanda za ka ɗan dinga jin karatun Kur'ani da ɗan waƙe-waƙen ka sama-sama. Kun gan shi. Ga kuma wannan manual ɗinsa ne, za ka duba ka ga yadda yake da sauransu. Bluetooth earpiece ne. So wannan shi ne. So sai abu na biyar, wireless microphone. Kamar yadda na gaya muku, wannan wireless microphone ɗin, kun gan shi, TX ne. Wala a nan 50,000 ake sai da wannan abun. So amma kun ga yanzu mun same shi a free. Za mu dinga sambaɗo muku bidiyoyi da murya tatacciya. Kun gan shi? Za ku ga masu tafsir, masu karatu suna sawa a gaban rigarsu. Kun gan shi, mai guda biyu ne. Kun gan shi? TX microphone. Kun gan shi, gashi nan. Kun ga ga A, ga kuma B. Kun gan shi? TX microphone ne, gashi nan. Sai kuma wannan shine abin da ake jona a jikin waya wanda zai dinga tace sound. Kun gan shi, type C ne shi. Type C ne. Kun gan shi? Sai kuma ciki akwai manual ɗinsa, ga manual ɗinsa. Za ka buɗe ka karanta ka dudduba. Wannan kuma kamar irin ɗan soson nan ne da ake sawa a saman sa. Bara mu ciro ku gani. Kowanne ana ɗan sa mai. Kun gan shi? Ɗan soson da ake ɗan sawa a sama a nan gurin kenan haka. Za ku ga yawanci 'yan jarida ko irin celebrities ko dai wasu masu harkar content suna amfani da shi. Za ku ga mutum ya riƙe yana magana, yana ba shi sound. To wannan ɗan soson ne shi ma, kun gani? Kun ga ai ba laifi dai, an amfana. Kun gani? Wannan kuma USB ɗinsa ne na caji da ake mai caji. Shi ma kun ga type C ne. Kun gani? So wannan dai shine a taƙaice. So kamar da kuke gani, wannan su ne jerin kayan da muka samu daga kamfanin Temu a kyauta bagas. Kun gani, wannan wireless mic ne kamar da na nuna muku. Wannan AirPod ne ɗan ƙarami. Wannan gashi microphone ne gashi. Wannan kuma ring light ce 10 inch. Wannan kuma tripod ne. To wayannan su ne jerin kayayyakin da muka samu daga kamfanin Temu a kyauta bagas. Sannan kuma har yanzu akwai dama ga wayanda suke ganin za su iya zuwa su ɗauko shi wannan application na Temu. Idan suka ɗauko su yi rijista, akwai code da za ka dinga sakawa. Idan ka saka code ɗin, za ka ta sa mutane suna sa ma wannan code ɗin. Ka zaɓi kuma kayan da kake so, kamar kala biyar ko huɗu, ya danganta da wani a gift, free gift da suka baka. Za ka zaɓa wanda kake so. Mu lokacin da muka yi, kun ga wayannan muka ciccike muka zaɓa. Sannan kuma in za ka zaɓa, ka zaɓi abubuwa fa masu amfani. Mutum ya zaɓi abubuwan da za su amfane shi kuma abubuwa masu amfani. Ina fata an fahimta. Sannan kuma idan muna saka abu a status ko a TikTok ɗinmu ko a YouTube, mutane su dinga ɗaukar sa abu da muhimmanci, saboda babu yadda za a yi mu zo mu kawo muku abin da ba haka ba, ko kuma abin da ba shi kenan ba, ko kuma abin da ƙarya ne ko wani abu makamanta haka. Ba wai kai tsaye muke kawo ba, sai mun yi bincike, mun tabbatar da wannan abu ana yi legit ne, sannan muke kawowa. Ina fata an fahimta. Kar a manta, idan a TikTok kake kallon mu, kai following. Idan kuma a YouTube kake kallon mu, ka mana subscribing. In a Facebook ne shi ma, ka mana subscribing. Mun gode.